Ma abokinsa, ya ce ma abokin shawara ta, ya ce ma kaza, dan me? Dan mu gane wani abu. Kisa Allah sai siffata mu da wani abu nasa, sai dai mu mun san nasa ba irin namu ba ne. Tunda Allah ya ce da Annabi Nuhu, kai abokin shawara ta ne. Ya ce da Annabi Isa, kai ruhina ne, ruhullah ne. Ya ce da Annabi Musa, kai kalimi ne, abokin zance na ne, kai abokin zance na ne Musa. Ya ce kuma da Annabi Muhammadu, kai habibina ne, kai masoyina ne. To a ƙarshe aka ɗauki Annabi Ibrahim aka cilla shi a wutar, ya tafi zai fada. Allah ya ce da Jibrilu yana Sidratul Muntaha tsaye, ya ce kafin Ibrahim ije wutar, ka shiga aljanna, ka ɗauko riga, ka ɗauko shimfiɗa, ka ɗauko matashi, ka ɗauko kofunan ruwa da dabino, ka ɗauko wato ruwa, ka ɗauko tufa. Annabi Ibrahim ina dira igan shi da riga, igan shi kuma akan shimfiɗa ya faɗa, igan shi da matashi, kuma yin kayan abinci a gabansa. To yanzu da mala'ika zai wannan aiki cikin kinta ido, an cilla fa ya tafi, amma kan yaje ake so a je aljanna ai wannan aiki. To wannan mala'ika ne fa wannan aiki. Kawai kawai ana jefa Ibrahim, kawai sai gan shi da riga. Ita ce rigar ta zo hakan Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam, da Allah ce izhabu bi qamisi haza, qamisi to wannan rigar ce wacce aka bi Annabi Yusufa, aka yi ta gadanta. Shi Annabi Ibrahim ya bawa ɗansa Annabi Ishaqa, shi kuma Annabi Ishaqa ya bawa ɗansa Annabi Yaquba, shi kuma Annabi Yaquba ya bawa ɗansa Annabi Yusufa. Ta zama gadan gado, annabi kan annabi har zuwa kansa. To Jibrilu ice na wahala a wannan lokaci, cikin kyauta ido ne wannan aikin. Na biyu ice lokacin da Allah ya halicci jannatu adanin, na ce ya Ubangiji, ka halicci jannatu adanin, ina so ka bani dama in je inda take amma da kaina. Sai Allah ce Jibrilu, na halicce ka da fuffuke 600, kuma kana da fuffuke 600,000, kowane ɗaya ninka duniya so 70. Allah ya bashi wata farfajiya, ya ce ga hanya nan je ka. Ita fuffuken nan mai ninka duniya 70, ɗaya bayan ɗaya, 600 suka ƙare, 600,000 ya ƙare, sai faɗuwa wani tsibiri. Ita da wasu mala'iku, kowane ɗaya ninka Jibrilu 1,000, kowane ɗaya daga ciki. Sai su gan shi ɗan ƙarami, wani ɗauke ci a ka ga wani mala'ika ƙarami, sai babban sai ce kashi nan. Ya kashi gun Jibril, gun wannan mala'ikan. Ikalli Jibril sai ga agoshinsa an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, shine tambarin Jibril. Sai ce wannan ai shugaban mala'ikun Allah ne, duk mala'ikan da Allah ya halitta ba mai darajar wannan. Sai sauka da kan gadonsa na haske, ɗora Jibrilu, ya ɗau ficin haske, rinka yau fifita haske. Da Jibrilu hankalin sai dawo, wannan mala'ika sai ce ya shugaban mala'ikun Allah, ina za ka ne? Yace Allah ya rijin na to adanin nake so in gwada tafiya ta in je wajen. Yace to wallahi an kasa tafiya gida 70 ba za ka ɗauke ba, kuma gashi ka gaji, amma ka fi mu sanin Allah, ka koma, Allah gagarau ne, ka koma, ya gajiyar da kai, ka koma ka ce kai ka da ikon nan nasa. Jibril haka i dawo a wahale, izo Sidratul Muntaha, ya zauna ya sujjada ta kwana 3 bai dago ba. Sannan ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ni bawanka ne, na gajiya, Allah ka kai ni gun da ikon ka. Sai Allah ce ko sai gan shi a gun kawai, amma ba tafiyarsa ba, kawai Allah sa ce to zamo a gun, sai ya gan shi a gun kawai. Baka Allah yake yi dama dan ta nan mala'iku suke tsoron Allah, saboda su ganin abun suke karara, mu ko labari ake ta bamu. Shi yasa muke da rauni mu ainihin dan adam. Dan adam ya fi rauni akan mala'iku. Shi yasa Allah ya shaida su ba sa saba Allah akan abin da ya umarce su, suna aikata abin da ya sa su kawai. To ice to na biyu, na uku shine ɗauko wannan zakaran a wata ruwaya kenan, ba ya zo da shi ba, ya ce Allah ya ce a ɗauko shi, na sama ni zan kashi. Lokacin da ma'aiki ikira dutsen, iketo ƙasa, izo gabansa ya tsaya, ice ya kai wannan dutse, ya amsa ma'aiki waye ne? Ce kai ma'aikin Allah ne. Ice in ka ga tsage gida huɗu, dutsen ya girgiza, ya baya tsage, ya gaba ya tsage, hagu dama ya tsage. Annabi ice da su to yayi haka? Suka ce yayi. Ice zakara, da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse. Jibril ice ina Sidratul Muntaha, Allah ce ɗauki zakaran kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa. Lalle kan ya shi in ɗauko dutsen nutsa da shi, a yau zakaran nutsa da ya ta ƙarƙashin dutsen hudo da shi, ya ba da shaidar ni na aiko Annabi Muhammad. Jibril ce na wahala a wannan lokacin, haka na yi, na ɗauko zakaran ne ƙasa da shi, na hudo da ita cikin dutsen, sai ga zakaran ya fito, ya hau saman saman dutsen ya tsaya haka kamar haka, shi ba akan dutsen ba, shi ko ba can saman dutsen ba.
Juya da kansa, kansa na azurfa, ƙirjinsa na dinariya, bayansa na zabar jabin, ƙafarsa ta lu'ulu'i, shi ne doma. Ina ƙyalli yana sheƙi, juya da kansa ya kiran sallah irin wannan suke na wannan zamanin. Kasan kiran sallah ba a yin sa a Maka sai da aka zo Madina. Shi kiran sallah ba Qur'ani ba ne, ba aya, ba hadisin ma'aiki ba ne. A da sabo ne suka ce, ma'aikin Allah, wani abu ne za mu samu alama a tare a yi sallah? Sai wani ce a busa ƙaho kawai. Sai ce a'a, a sabon kenan. Wani ce a samu ƙaho a huda shi a busa, da an ji a tawo. Annabi ce a'a, ai wannan Yahuda ne za su. Sai wani ce to a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a kaɗa a kaɗa, in aka ji ƙara. To ce a'a, nasara ne za su rinƙa yi. Sai ce to a haɗa wuta, da an hango ta a to ce a majusa ne suke bauta mata. Mu je mu kwanta, Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah. Sabai suka kwanta, akwai Umar, akwai Abu Mahzura, akwai dai sabai da yawa da suke mafarki. Ana kewaye Ka'aba da su, ana cewa ka ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar. Aka biya sau wani kuma aka yi masa biyu, wani kuma aka yi tasmiya. Aka waye gari, ya ma'aiki, jiya na ice mafarkin ka gaskiya ne. To sai aka kulla kiran sallah, amma babu as-salatu. Ita kuma annabi ne Jibril, Bilal ya kiran sallah, in kuma kiran sallah annabi bai fito ba, sai je kusa da ɗakin Hafsat, annabi yana ciki, ice as-salatu khairun minan nawm. Sai annabi ya buɗe ido. Da aka yi sallah ya ce ya ka Bilal, wannan kalmar ta daɗi a sa ta ana. To shi ne idan ana ina kiran sallah bila inda azumi ne ina ta as-salatu khair, sai a tashi a cin abinci. A hadisi ya yake, an gane, ana as-salatu cin abinci ake. Akwai Abdullahi ibn Ummu Maktum, shi ko makaho ne, ba a kiran sallah sai an ci kiran sallah. Shi kuma da an ji muryarsa baya as-salatu, to sallah lokacin ta yayi, kaga bi kenan. To wannan shi ake yi, shi ne yake a rubuce a hadisan ma'aiki yanzu, an gane ai. Yawa, to annabi alaihi salatu wasalam bayan wannan zakara ya fito ya juya da kansa ya kiran sallar, a ƙarshe sai ga wannan wasiƙa ta fito daga ina? Daga bakin zakara. Manzo Allah ya ɗauko ta ta azurfa, yana buɗe wannan wasiƙa sai aka ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kaga wannan ta nuna annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Me ya kamata mutanen Makka su karɓi manzon Allah? Take anan Abu Jahal ce to gaskiya ne, a naɗe wasiƙar. Annabi ya naɗe ta, sai nuna ma'aiki a buɗa bakin wasiƙar. Annabi ce ya kake so? Ice ya faɗi da ita. Aka yi faɗi da ita. Bayan an yi faɗi da ita sai annabi ce to me kake nufi? Yace a haka muke so ka sa ta a bakin zakara. Shi a tunanin shi Abu Jahal ba za ta shiga bakin zakaran ba, shi sa yake ai faɗi da ita. Annabi kawai sai ya buɗe ta ma duka, sai faɗin sosai. Annabi sai ce da buɗe bakin ka zakara. Da ya buɗa sai ga wallahi ko shi Abu Jahal ya shiga cikin bakin zakara, ba wasiƙa ba ma. Ya saka ta, zakaran ya haɗiye ta, ko irin ma ta ɗan tsaya ta yanki ba ta ba. Sannan maza Allah ce ga zakaran ta koma cikin dutsen. Zakaran isin ku da kai koma, Jibril ya riƙe shi. Annabi ce dutsen haɗe ya haɗe, kuma inda kake kiran ƙahojo da ma'aiki juya ita tafi ina zikirin lahi, ije koma ita inda ike. To da ma'aiki ne wannan a yaran Abu Jahal sun yi rawa a zuciyarsu, wasu daga ciki kuma 'yan kallo suka biyo ma'aiki suka musulunta. To sai Abu Jahal ce ku ɗauko diga a haƙa wannan dutsen a fasa, wallahi yau sai an ci zakaran, sai mun yanka shi. Sha sha sha, bai san tuni zakaran an ɗauke shi ba. Da ya zo aka tono aka tono, sai ga zakaran ma a sai ga dutsen ma ƙarami ne. Sai wani yaron Abu Jahal sai ce a kaga dutsen ƙarami ne. Sai Abu Jahal ce na gaya muku sihiri ne, kun ga da ina na ya zama babba, amma da ya tafi ya zama ƙarami. Sai ɗaya ce ai ba haka bane, ƙimar shi Muhammadin ce abun Allah ta sa dutsen ya girma. Sai Abu Jahal ce to kai munafiki ne, duk wanda ake bin sa zaka. Ya ɗauki igiya ta rama ya sake shi a nan ya kashe shi. Aka zo aka gaya manzon Allah, ya ce ya mutu mumini, wannan ɗan aljanna. Ka ji shi abun ma kawai ya ɗarsa cewar daraja annabi ce ta kai Wannan dutsen ya girma. Akan wannan aka shi, kuma akan wannan annabi ba shi aljanna. To kaji 10 ta yi ko? Ina ɗauko. To gashi an yi guda uku kuma tana da yawa. Ai dama a farko na ce manzon Allah daɗi ne da shi, in ana faɗansa ba a so a daina, ko ba haka ba ne? To ba a ƙara ko ɗaya ce, ba ɗauki gajeriya. Ina daga cikin mu'ujiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wata rana ma'aikin Allah, wato ba a ɗauki yar takaitacciya, Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wani ana ce masa da Usuru, sarki ne, sai ce shi ba abin da yake so ya gaba da gaba da manzon Allah. Shi in ya kama annan ma ya san irin kisan da zai masa. Sai aiko da wasiƙa, mu haɗu da kai a kwari kaza, ya gaya annabi fa. Annabi ce to shi wannan shi da muka aika muna kiransa zuwa kalmar la ilaha illallah, mu haɗe da shi, kuma shi na kiran mu yaƙi. Sai annabi ce to shikenan ba komai. Annabi ya ɗaya mutane tawaga mutum 50, bai kai ayari ba ma, bai kai ayari ba. Annabi ya ɗebi wasu 'yan samari ce ku zo mu je wani kwari mu dawo. Mai takobi ɗan soke, mai rawa shi ya riƙe, saboda annabi ya san wannan gun ba wani matashi wanda zai gaba da gaba da wannan sabon ba su kai shi ƙasa ba. Ana gangarawa da Usuri sai ya hango annabi ya to, sai ce da mutanen su duk ku gudu. Duk sai aka gudu, suka ɓuɓɓuye, wasu akan bishiya, wasu cikin kogon dutse. To da aka je nan gun, annabi alaihi salatu wassalam ya duba ya ce to nan, ya ce gashi ban zo ba. Wasu ka ce ya ma'aikin Allah, ga alƙadar ce mu shiga. Ce a'a, da yaransu da mata suna kwance, kawai mu faɗa musu ba haka Allah yake da ba. Sai dai a fito fili, kai ka fito, ni in fito, mu yi ga rundunarka, ni kuma ga rundunata, rundunar Allah da ta shaidan, mu ga wa za a karɓi. Haka annabi yake. Ashe da Usuri ɗin nan yana hango annabi da shi da mutanensa. To a lokaci sai annabi ce abin da za a yi mu huta kawai zuwa wani lokaci mai tafiya mu. Sai aka ce to kowa ya nemi gu zauna. Ma'aikin Allah aka share mabushe, aka ce shi zauna. Manzo Allah sai zauna ana, sai ya ɗan ji gyangyaɗi, sai ya cire rigarsa kamar falmaran take, sai ya rataye ta, sai ya ɗauki takobinsa sai ya aji. Da Usuri yana kallonsa da mutanensa, kowa ya je bacci, sabai ba wanda yake da ido biya annabi. Sai suka ce ya bi Usuru, alaika bi Muhammadu, ga can shi kadai, ka je ka ritsa shi, dama ka ce shi kake nema. Ya lallabo takobi ya tashi nan har sai da izo kusa da annabi, ya zara takobin annabi ga tasa ya haɗa su biyu, ya taɓa annabi da kafa. Sai annabi ya buɗe da haka ya kalle shi, sai ce yau ka ga wanda zai tsare in kashe ka. Sai ce wane ne ka? Ice da Usuri. Ai ni ne da Usuri. Yace da Usuri na? Yace eh. Yace to ka ga wanda ya tsaye da saman nan da wanda ya shimfiɗa ƙasan nan, shi zai tsare ni daga sharinka. Sai ga Jibril ya zo, yana zuwa sai ya ɗan tsalle ƙirjin da Usuri. Kai da Usuri, sai ka zubar da takobi, sai faɗi da sai ya kwanta. Annabi shi kuma ya ɗebi takubban, yace to kai kuma yau ka ga wanda zai hana in kashe ka. Sai ce wallahi kirkin ka ne zai hana. Ka ji yadda ya faɗa. Sai annabi ce to kirkin na ya ƙyale ka. Zai tafi, sai ce ya ka kar ka bi ta nan, kar ka bi ta nan, waɗannan mutanen nawa in suka kama ka kan in musu magana sun yi abin da suka yi, amma ka bi ta nan. Ya tafi, ce ya ka takobin ba na ban ma. Ce a'a, tafi da takobinka. Annabi ba shi takobinsa. Ya ije zai haura wani dutse ya kasa, annabi da kansa ije ya ɗaga shi, itattaɗa shi. Shi fa kashe annabi izo yi, ka ji wannan maganar. Amma shi ga shi annabi wata hidima ma yake madan ya gudu. Ya ɗaga shi, i tura shi, sai da ya hau, ice to ka bi ta nan a hankali ka tafi. Annabi duk da haka bai bar gun ba, sai da igangara ita bi ita bi yawo can, mutanen nan na suna kallon sa. Kai da kaje, ice kai ku bari, wannan mutum ba mutum ba ne. Shi da Usulu kenan. Ice kawai ga magana yayi, sai na ji an daki kirjina, kuma hannunsa bai zo jikina ba, Jibrilu ne to izo ya daki kirjinsa. To wannan sai ta zamo ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah, shine ka zo ka yi masa abu, yana da damar da zai sai ƙyale ka. Shi sa manzon Allah yake cewa Allah ya ce da ni, wanda duk ka fi ƙarfinsa ita kaka, Kalli Allah ka ƙyale shi, Allah sai ya rangwanta ma a cikin wani zunubanka. Shi Allah yana son haka, ya fi ƙarfin kowa, ka taka shi ka saba masa ya ƙyale ka, in ka duba ya ce na yafe ma. Shi haka Allah yake, to haka yake so al'umma su zama. Idan nema kuskure ka yafe mu, in kai mun yafe ma sai a zauna lafiya. Amma ka taba ni na fi ƙarfin ka, na hau kanka, wani shi ma zo ya hau kana, shikenan ba haɗin kai, sai musulmi ya zama kuma inda kafirai suke, kuma kai musulmi ka zama kayi. To yanzu sai al'adar mu sai kafirai suka riƙe su, ba sa faɗa tsakanin su. Ba za ka taɓa ji yau a Sabon Gari an ce arna suna faɗa ba, har su ware wani ya saru wani, ba za su yi ba wallahi. Sai musulmi ka yarda da Allah, na yarda da shi, sai ka yaƙe ni kuma in yaƙe ka, to me aka yi? Allah ya sa mu dace. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah alaihi salatu wassalam. To tana ɗaya daga cikin kuma mu'jizar ma'aiki. Wata rana manzo Allah ina zaune a kwarin Madina, sai ga wani balarabe kyakkyawa sai to balaraban an ce ja'ahu a arabiyun. To an ce arabiyun, duk inda ka gan shi a littafi sai ka ce balaraban ƙauye, domin zai wata magana tare da annabi wanda kai ba za ka iya yi ba. Ko ba komai ake cewa ƙauye ba, harshen ilimi kawai. Da ka yi ilimi to ba kai ba ƙauye. Madina ƙauye ce, da manzon Allah ina zuwa sai ta koma Madinatul Munawwaratu bi nuri Muhammadu. Sai yana shiga sai ta koma birni kawai, saboda ilimin ne can ita so dira a cikinta. Kaga ba zaucin ƙauyenci kuma. Can Madinan Makan sai ta koma ƙauye, domin mai ba mai tarbiyya a cikinsu, ba wanda zai gaya ma Allah, ba mai gaya ma annabi. Annabin gaba ɗaya ya taso ya dawo wani gari. To a ƙarshe yana zuwa gun annabi sai ya taɓa annabi haka, idan da ke annabi ana. Annabi ya ce ya aka yi? Sai ce an ce kai annabi ne. Sai ce ni annabi ne kuma mursali. Sai ce to a alƙaryar mu an kai magana ka, ni na yadda da kai, amma yadda da ne da kai sama sama. Wato shi ne wai mai ɗan kirkin a ciki, ai ya yadda da shi amma haka dai haka. Sai ce to ya za a yi ka yadda da ni gaba ɗayanka? Sai ce sai ka nuna mun wani abu. Sai ce to me kake so in nuna ma? Sai ce an ce in ka riƙe mutum baya kwacewa. Sai ce gaskiya ne, to nake so ka riƙe ni. Sai ya miƙa annabi, ka san bai da hankali. Sai annabi ce to ni in riƙe ka? Sai ga Jibrilu ya zo, Allah ce ka riƙe shi. Sai ce Jibrilu, na san Allah in ya faɗa ka sai hannunsa ya rugurguje. Ai annabi ko haka ya matsa wallahi karerewa hannunsa ne. Ce ya Jibrilu da nake so ya imani har hannun ya wa Allah sujada, in na riƙe hannun sai ya lalata hannun. Sai ce kai ka faɗi wani abin da ifi wannan wahala, ka bar hannunka, an so nake in ji ƙarfin kai. Ce a'a, nemo wani. To shine sai ya ɗaya kansa sama. To akwai wata ƙatuwar bishiya. Sai ce to wannan bishiyar nake so ka ce reshenta na gaban ya balle ya faɗo ƙasa. Ya ce a'a, kai baka iya tambaya ba, ka je ka ce da bishiyar ji Muhammadu ta zo ta zo gaba ɗayanta. Shi ne sai ya tafi, izo ya tsaya ina ta mamaki, ice ya ke bishiya, ga Muhammadu ce yana kiran ki. Sai ga tana tangal tangal haka, duk gaskiyanta ina marasa inan inan. Sai jijin da ike yana motsi, ashe jijiyoyin bishiyar sun zo inda ike. Sai kun ya rubuta, sai juyo da baya a guje. Bishiyar nan ta jijjigo sai wata ta ɗaga ta sama, ƙura ta tashi, ganyen ya rungumi ƙasa, ta to tana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ta zo gaban annabi sirrin da ta faɗi. Wannan balawa koma bayan manzala ina hasbi hasbi ya rasulullahi, ya ishe ni, na yadda ya ma'aikin Allah. Can sai annabi sai da bishiyar, to wani reshe kake so? Ce ai haka ta yi ma ta yi. To yi ne ce reshe ga bishiya gaba ɗaya ta zo. To manzo Allah sai ce ta koma. Bishiyar ta juya ta ɗaga ta bisa ƙasa, ta zo ta kewaye annabi, ya rukunkune annabi kama tana ɗawafi ga manzon Allah. Bishiyar sai ta so biyu, sannan sai ta juya ta keta ƙasa ta tafi inda ta taso ta da su. Wallahi ba za ka taɓa cewa ga inda ta jawo ba ga inda ta koma, ta koma daidai wa daida. Sai manzo Allah ya ce masa to ya aka? Sai ce ya ma'aikin Allah, dan Allah kai mun izini in rungumi kanka. Annabi ce kama. Irin gumi kan annabi, yace sauran hannunka, yace gashi. Irin guma, yace kafa ka, yace gata. Yace to zan ma sujada. Yace a'a, wani baya wani sujada.
Da zan umarci ɗaya sujada ga ɗaya, sai in ce idan mace ta yi sallah ta durƙusa gaban mijinta ta yi masa sujada kamar inda ce Allah, saboda haƙƙin namiji da yake akan matarsa. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah. To sai a taƙaita haka ko, tunda an ce 11 yayi. Allah ƙara mana san ma'aiki, Allah kuma ya maimaita mana alfaran ma'aiki. Assalamu alaikum.